Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ke muku. Nigeria, ministan tsaro ya yi murabus. Burkina Faso kuma suka ce sun daina amsa kaskanci daga kowace ƙasa. Za mu shiga bayani. Sannan kuma kamar yadda suka saba, in an ce za a yi abu, ba da baki ake ba, aiki ne ake yin shi na gaske. Bayan fasfor kin AES, yanzu Burkina sun hito da takardu carte d'identité na AES. Tambaya babba ga ƙasarmu Niger da sauran labarun ƙasashenmu na AES da ƙasashen Afirka. Da farko dai, sanarwa ga duka wanda suka ba da takardunsu wurin shiga concours kin Garde Nationale da ake yi. Bayani ya hito daga ofishin commandant da kanshi na Garde Nationale na cewa an ƙara ɗaga kwanakin da aka ba da na ajiye takardu, an kai shi har zuwa 17 December na wannan watan a 18. Kenan masu ajiye dosiyan su na concours kin Garde Nationale suna da har zuwa le 18 December na wannan watan. Hamma kuma test physique da test da saura da za a yi su, su ma an ɗaga su har zuwa wasun su 24, wasun su 23. Kenan komai dai an kai shi zuwa ƙarshen wannan wata na December. Wannan cikin ƙari ne na cewa Niger tana ƙoƙarin ɗaukan sojawa don a ƙara adadin su kuma a ƙara ƙarfin su don a tsare ƙasa. Nigeria, Badaru Muhammad ko kuma Muhammad Badaru, ministan tsaron ƙasa Nigeria, ya yi murabus. Mutane suna ta cewa kamar sababin menene yasa ya haka, ko dan ya bayyana da cewa Nigeria bata da isassun kayan yaƙi, ko kuma wata matsalan tsaro ce, ko kuma wani abu ne. Daga dai bayanai da suka hito daga makaraban shi Badar Muhammad, suka ce ya yi murabus ne saboda ba shi da lafiya. Wannan shine sababin da suka faɗi, kuma muna fatan kenan Allah ya ba shi lafiya. Nigeria ana zama tun jiya ana tunanin a gani wane ne zai zo ya ɗauki wuri mai matukan mahimmanci harkan tsaro. Nigeria cike da sojawa, amma suna sa 'yan farar hula amma minista na defense. Duka a siyasance, ko mu lokacin da ake siyasa a Niger ko kuma kowace ƙasa ce, minister na defense, minista na tsaron ƙasa, gaskiya soji ne ake sawa. Duk in aka sa farar hula, siyasa ce ake, ba don gyaran ƙasan ba. Yanzu 'yan Nigeria har suna fatan, wasu suna cewa wai suna so su gama Musa Christopher ya dawo an bashi wannan mukami. Zan mu dai gani nan da wasu 'yan kwanaki wane ne zo ɗauki wannan wurin ko ma wane ne. Fatan da muke ma makwabtan 'yan uwanmu Nigeria shine na cewa su samu zaman lafiya, wanda zai zo ya yi aiki na gaske don kawo musu tsaro da zaman lafiya. Daga tsaron ƙasar Nigeria sai mai magana tsaron ƙasashen mu na AES, Burkina, Mali da Niger. Idan kun lura da rahoton da ake hiddawa na aikin sojawanmu, ko Burkina kin ko Mali ko Niger kin, za ku lura da cewa sojawanmu yanzu sun daina kama 'yan ta'adda a filin daga. In sun tada 'yan ta'adda a filin daga, tashi suke da su, kashe su suke. 'Yan ta'adda kawai wanda za ku ga an ce an kama, 'yan ta'adda ne wanda sun zo da kansu sun ajiye makamansu, sun ce sun tuba, sai a kai su wuri inda ake tabbatar da cewa su zamna cikin wasu 'yan watanni, a wanke musu kwakwalwansu don kar su koma cikin wannan ta'addancin, a tabbatar da cewa kuma za su shiga cikin ƙasa ba tare da sun zama wani haɗari ba, ko kuma su ma haɗari akwai a kansu. In kun diba wani rahoto da suka hiddo Burkina Faso jiya jiya nan, ku je page su ta RTB. Ban iya samu ku fotunan ko bidiyoyi kanan, tunda abu ne wanda ko YouTube kin ko TikTok ko Facebook suna iya hana bidiyon ya tahi. Kenan ku je page kin Facebook ta gidan talabijin kin Burkina Faso RTB, ku diba ku ga bayani da suka safe jiya na aikin sojawansu, ku ga kace-kace, kone-kone da sojawan Burkina Faso suke yi ma 'yan ta'adda. Mali haka, Niger haka. Kamar sun ɗauki yanzu strategy kin Baba Tandja ne na cewa ɗan ta'adda a cikin daji, in aka same shi a cikin hilin daga, to babu zancen a kama shi, tashi ne ake da shi. In shi ne da kanshi ya tuba, wannan sai ya zo a diba halin shi. Jinjina ga sojawanmu da cewa yanzu su ƙunan bakin wake ne kawai suke yi ma 'yan ta'addan da suke cikin daji don a tabbatar da cewa ƙasa ta gyaru. Kenan ku ga 'yan ta'adda, ku ta rage ma, ko ku ajiye makamanku ku zo a gyara ƙasashe tare da ku, ko kuma ku zauna cikin dajin har sojawa mu su tadda ku, kuma lokacin da suka zo muku babu zancen tuba, kona ku ne za su. Amsar taimako, amsar kayan kaskanci, ko na abinci ko na aiki ko ma na menene. Burkina Faso, bayani ya fito daga ofishin firaministan su na cewa dukkan wani taimako da wasu ƙasashe za su ce su kawo ma Burkina Faso, ba zai yi ba su amse shi sai an diba shi da kyau.
Abu ne zai kawo kaskanci ko kuma abu ne da zai amfana Burkina Faso? Wannan zai hidda Burkina Faso da duka amsar wannan kaskancin da ake kawo mana ton 20 ko ton 10 na shinkafa, ko a kawo mana Starlink a bamu, ko kuma a kawo mana ordinateur a bamu, a ce an taimaka mana. Irin wayannan su ne tallafi da ake badawa na kaskanci wanda ba su amfana mana ƙasa, sai ma su ɓata mana sunan ƙasa. Burkina Faso ta ce duka wannan abun za su tseda shi. In kun ga sun amshi wani tallafi, to abu ne wanda sun san da cewa zai amfani ƙasar su, kuma ba wai kyauta ba ce da za a ba su irin ta reni. Niger, muna fatan mu ma zan mu lura da haka, tun da gaskiya mun gaji da cewa ministrorinmu da manyan ma'aikatanmu ba su san har yanzu na cewa amsar tallafi akwai kaskanci a cikin shi. Dole ka san wani irin cooperation ne kake da mutane don ka karu, ka kirawo mutane su zo su bunƙasa ma ƙasarka, su sa hannun jari a bunƙasa komi a cikin ƙasa da arziki da matasa. Amma tallafi, tallafi, musamman ma wasu kayan raini, yadda fatan mu ma Niger zan mu daina amsa wannan abun. Sai Burkina Faso sun hiddo carte d'identité na AES, suna kiranta CIB AES, carte d'identité biométrique AES. Takarda ce wannan nan da wasu 'yan watanni ne kawai da aka sa hannunta a duka parliament kin AES na cewa za a fara aiki da ita. Bayan mun gani shekara da ta huce passport na AES, mun gani Mali shikenan passport kinsu, sun yi kamfani nasu na cikin Mali da yake hiddo passport. Burkina Faso su tun baya daman sun fara hiddo passport. Yanzu ga Burkina Faso mun gani za su fara hiddo carte d'identité na AES. Sai muke tambayan kanmu mu 'yan Niger, yau kusan shekara guda da aka ce za a fara hiddo passport kin AES, ina passport kin AES namu na Niger? Haka ba a mazancen kenan carte d'identité kayan kumya ne. Yau duk dan Burkina inda ya tai ko dan Mali inda ya tai, tunda tun kafin wannan carte kin suna da carte na kashi, su sun tashi sun san menene valeur kinta. Ta yaya ne yanzu za a ce wa'annan mutanen, wa'annan ƙasashen, idan an ɗauki ƙararin yin aiki suna tashi su yi aiki, mu kuma Niger sai kullum mu ne muke zamnai muna jira a baya wurin harkoki na administrative? Lokaci ne da ya kamata mu tashi. Ministar kinmu ta intérieur, DST, ministar kinmu ta affaires étrangères, duka ya kamata mu samu solution, mu yi cooperation da wanda zan mu iya. Kun ce ban mu son mu yi mu'amala yanzu tare da wasu ƙasashen Turawa tun da zancen security ne ake. Akwai ƙasashen Asiya, akwai ƙasashe ta yi a America Latin kin irin su Venezuela, wai sani ta yi suna da kamfanunnuka nasu national na ƙasa, musamman ma ƙasashen Azi, kamfanunnuka gare su nasu na ƙasa wanda in dai amana ce suna iya riƙe muku. Me zai hana ku nema? Niger, ku yi aiki da 'yan diaspora wanda suna da experience a waje, sun san ina za su iya zuwa su samo muku kamfani, a zo a yi passport cikin security, cikin aminci. Niger, ku ne za ku zaɓa, amma ku yi aiki da diaspora don su sama muku wannan kofan. Mu tsaya a rahe cikin duhun nan, girman kan na ma'aikatan Niger yana da kyau a daina shi, a riƙa ɗaukan shawara daga 'yan ƙasa wanda su ma suna iya kawo shawara mai kyau don mu hita daga wannan abun. Yau a ce kusan shekara guda mun kasa fara hiddo passport na AES, ko ma menene matsalan? Gaskiya kayan kumya ne. Yanzu carte d'identité kinmu na AES ba ma san yaushe za a fara hiddo su ba. Ƙarshen labarinmu kenan, sai mu haɗu da ku insha Allah da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.